Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna sauraron mu on Cable FM, sunana Fuadu Umar. Za mu have a discussion game da politics, wato siyasa daga Kano State, Nigeria. Akwai development, wato Kwankwaso, former governor, da kuma former governor Shekarau sun zo su yi wani alliance ne, suka hada baki za su saya takara na year 2023, amma wani matsala ya shiga tsakaninsu, ya sa shi wato Ibrahim Shekarau da mutanen shi sun tattara kayansu, wai za su je su yi zama su yi tattaunawa da Tinubu na APC, in sun dace ne su koma wurin nan. Maganan nan critical. Akwai Brother Ibrahim kuma ya warware muna more, sannan mu ci gaba yanzu na. Let's go on Cable FM. Salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ina gajiya, ya kake, ya kuma family?
Lafiya kalau, ya naka family?
Alhamdulillah. Brother Ibrahim, daga Kano State, Nigeria. Ina so ka summarize abin da ke faruwa wurin nan, ya so mu ci gaba da wannan tattaunawa on Cable FM.
To, masha Allah, salamu alaikum mutan duniya da suke sauraron mu. Wato, akwai wani abin da yake faruwa a jihar Kano, wato ɓangaren siyasan jihar Kano, inda wani abun mamaki ya faru tsakanin shi wato ɗan takarar jam'iyyar NNPP na shugaban ƙasa, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, tare da former gwamna wato Malam Ibrahim Shekarau na dukansu wanda suke jam'iyyar NNPP. Wato wannan abun da ya faru ko kuma yake shirin faruwa shine wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shine jagora a wannan tafiya na New Nigerian People Party, NNPP, inda shi ma wato tsohon gwamna wato Malam Ibrahim Shekarau ya zo suka ya shiga wannan tafiya na tsohon gwamnan Kano wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, suka yi wato coalition, suka haɗu wuri ɗaya. Wato wannan haɗuwa nasu ya faru ne ranar 18 ga watan 5 na 2022 na wannan shekara ɗin, inda shi wato Shekarau ya shiga wannan fati na shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso tare da kuma dukkan mutanensa. To sai wani abun al'ajabi yake ƙoƙarin faruwa, wanda mutanen shi Shekarau da kuma shi jagoransu wato kuma gwamna wato Malam Ibrahim Shekarau ya ke kirarin cewa za su fita daga cikin wannan tafiya na NNPP, wato tafiya na shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To menene zafi har wannan abu ko kuma auren da aka kulla bai daɗe ba gashi ana nema a rabu? To ta bakin shi mai magana da yawun Shekarau wato Dr. Sule Ya'u Sule ya faɗa cewa akwai alƙawura da shi ko kuma su wato jigajigai guda biyu suka kulla tsakaninsu, wato shi Malam Ibrahim Shekarau da kuma shi wato Rabiu Musa Kwankwaso, kafin dawowan shi wato Malam Ibrahim Shekarau wannan jam'iyya na shi Kwankwaso NNPP, na cewa za a ba wa mutanen shi Shekarau wasu mukamai. To sai gashi an yi submitting ko kuma an miƙa sunayen 'yan takara na jam'iyyar NNPP wa ita INEC, hukumar zaɓe mai zaman kanta na Najeriya. Sai kuma suka duba suka ga kwata-kwata babu sunayen 'yan takarkaru da aka musu alkawari kafin yin wannan maja ko kuma lokacin da suka tattauna na zaman shi Shekarau da Kwankwaso. Sai kawai kujeran shi Shekarau na takarar sanatansa shine aka bashi a wannan jam'iyya na NNPP. To wannan na daga cikin abin da ya sa wato mutanen shi Shekarau suka ce wannan zama ba za su zauna daga cikin wannan jam'iyya ba na NNPP, da su fita zuwa wani fati wato ko mai mulki ko kuma na adawa PDP. Amma dai har zuwa yanzu shi Shekarau bai ayyana fitansa daga cikin wannan jam'iyya na NNPP ba. To wannan shine a taƙaice, Brother Fuad, abin da yake faruwa daga jihar Kano. To idan muka koma daga gare ka, shin a matsayinka na independent analyst, Wanda kake fashin baki akan al'amuran siyasa a duniya. Menene kake ganin ya kawo wannan cece kuce tsakanin shi wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, jigo a wannan jam'iyya na NNPP kuma ɗan takarar shugaban ƙasa, former gwamna na Kano, da kuma shi wannan still former gwamna, sanata na yanzu, wato Malam Ibrahim Shekarau, daga dukkansu da suka fito daga jihar Kano? Menene kake ganin ya kawo wannan saɓani wanda har shi Shekarau yake kirarin cewa da shi da mutanensa da su fita daga cikin wannan tafiya ɗin?
Thank you very much. Na gode maka, Brother Ibrahim, da kuma waɗanda kuke sauraron mun Kibla FM. Kaga siyasan jihar Kano yana da very complicated. Mun yi bincike da dama, muna kuma wato cikin binciken nan. Amma mun fahimci abin da ake ciki. Ba irin bincike na wurin shan shayi ba ne. A'a, abin da yake yana nan in the records. In ka analyze wannan data nan, za ka samu wannan fahimtar nan. Shi muke zuwa muku da shi on Kibla FM. Matsala na farko tsakanin Kwankwaso da Shekarau, abinda kowa ya sani shine struggle ne da yake pride, wato mutane ne da yake guda biyu biyun dukansu former governors ne, suna da feel big kuma suna da clout. An ka zo da su wuri ɗaya, yana da wuya cikinsu ɗaya ya duba ga wancan ke zaune kan babban kujeran. Wannan ba a rasa wannan kishin nan, akwai shi. Amma duk da wannan, Kwankwaso sai ya yi ƙoƙari ya jawo former wato rival shi, shi wato Shekarau, ya kawo shi NNPP domin su zo su team up su stand for election 2023. Amma abin nan tun wannan lokacin kawai ka san kaman sun samu matsala, sun samu matsala. To amma mutanen Kwankwaso yanzu abin da suke tambayan shine, menene zai samu wannan election da Kwankwaso zai sayan nan, wani effect wannan defection zai cause mishi inda shi wannan Shekarau ya proceed ya je ya join either APC or PDP, wani effect zai cause ma wato Kwankwaso? Nan za mu yi magana. Kaga Shekarau da Kwankwaso da yake suna cikin jihar ɗaya, yana da very easy mutum ka duba ka auna nauyinsu, amma bai da kuma sawo tarihinsu yana cikin siyasa bai da sawo, amma da akwai enough da za mu duba. Ya definitely in Shekarau ya tafi gobe ya zauna da shi da Tinubu, in suka dace in ya kwashe mutanen shi suka tafi wurin Tinubu a APC, definitely ya cause ma Kwankwaso wasu vote, ya cause shi wani support. Amma how much support, how much support, kuma how far wannan supporting zai tafi cikin jihar Kano? Mu je baya, election 2015, election 2015, wanga mutane guda biyun ga duka sun doko nauyinsu suka kama bangarori guda biyu. Shekarau ya kama ma wato PDP, Kwankwaso wannan shekaran nan ya kama ma APC. To nan lokacin nan muka duba based on wannan election nan, mutum da Kwankwaso ya kama nan, wato Buhari kenan, ya ci massively, ya ci election nan ba da kusa ba, ya ci shi by wato 1,688,000 plus votes da Kwankwaso ya support Buhari kenan, ya help Buhari ya ci wato wannan jihar nan. Kuma ɓangaren da shi Shekarau ya support kuma Atikun kuma shi wato wannan lokacin nan, wato shi ce Jonathan PDP, shi kuma shi lose ba wannan 1.6 million plus vote nan. In dai za a ce kamar waye wa supporting shi ya help candidate nan, supporting da Kwankwaso ya ba wato Buhari cikin Kano ya fito karara, ya fi supporting da shi wato Shekarau ya ba Jonathan. Nan wasu sun ce kamar ai Jonathan ba mutumin arewa ba ne, shi yasa ne, ka gane ko, shi yasa ne bai samu wannan support ban, da mutumin arewa ne da abin ya yi close. To she mu komo 2019, 2019 election, presidential Nigeria. Kwankwaso wannan shekaran nan ya janye supportin shi, bai ba President Muhammadu Buhari support ba. Lokacin nan ya janye, in ka tuna, based on the record, ya janye. Ya gane ko?
Exactly.
Bai support wato APC ba. To da bai support Buhari wannan shekarar nan ba, voting margin of our victory Buhari daga cikin Kano ya sauko from 1.68822 million all the way down to 1073175 million. Nan ga kawai ka gani, muna talk about kusan 500,000 votes Buhari ya drop. Nan ga kuma aya agiwa ce kamar Kwankwaso da ya janye support nan, that's how much ya affect wato Buhari cikin wannan jihar na Kano nan. Ce sa in muka doki wanga two election ga muka auna, mun gan karara kamar Kwankwaso clout shi cikin Kano nan ya fi na Shekarau ƙarfi. To yanzu za mu je kuma nationally na ƙasar Najeriya gaba dai, domin abin da ke faruwa Kano wani lokaci yana affect national outcome. Ka gane ko? Wani lokacin kuma bai affecting, bai kicking, depending on wanda zai saya takaran bai shiga wannan lokacin nan. Muka duba nationally nan, kaga Kwankwaso ya saya ma Buhari, Buhari ya ci, ya withdraw support from Buhari, Buhari ya lose vote. Amma on the other hand, Shekarau bai da wannan record na inda ya saya bayan wani candidate mai shi ya ci national election presidential. Record nan bai nuna ba. Domin the closest da ya zo shine lokacin da ya yi hada kai 2003 da su da APC da suka zo sabo-sabo, lokacin ba sunansu APC ba. Amma daga baya shi aka form wani alliance na ma shi ya janye, ya je ya kafa nashi daban, ANPP. In ka tuna, between 2002 to 2014 ya je ya kafa wannan abin nan. Daga baya sai ya komo PDP nan 2014. Shi yasa nan ga Kwankwaso bai lose too much vote from wurin mutumin ga Shekarau inda ya proceed ya je wurin Tinubu. Amma shi wannan abin ga ya zama ma Atiku Abubakar matsala, ya zama shi matsala. Abin da yasa zai zama shi matsala, kaga inda shi Atiku Abubakar, na gaya muku kamar matsalan shi shine Kwankwaso cikin arewan nan. Amma gashi nan kuma Kwankwaso ya samu matsala shi da Shekarau, amma Shekarau kuma ya je kofan Tinubu. Kaga Atiku Abubakar yana da matsala har yanzu, ba tafi wurin shi an zauna da shi ba. Atiku Abubakar shi ya kamata ya gaggawa ya jawo wannan Shekarau ya zo da shi camp in shi. Amma from all indication, Shekarau da Atiku Abubakar in suka zo together, abin na ya look artificial, bai look natural, bai look natural. To shi yasa
To menene dalili na faɗan haka, Brother Fuad?
Kamar bai look natural?
Yes.
Beautiful. Kaga shi Atiku Abubakar, abin da yake sell as a candidate da abin da Kwankwaso ke sell as a candidate suna look very alike in ka je ka duba. Suna look alike. Kuma abin da shi Shekarau ya ce yana bukatan Kwankwaso ya mishin nan, in ya zo wurin Atiku bai samu, Atiku bai yi.
Haka, exactly.
Atiku ya je ya win wato primaries fa, sun je national wato delegate conference, aka zaɓe shi. Wannan wurin nan akwai alkawali da daman da yake wannan shugabannin PDP sun yi, yana nan written. Akwai wanda yake kuma ana pressure shi ya yi. To kaga ba sabon ƙungiya ba ne da za ka zo ka ce kaman tsakanin kai da shi ku deal.
Yes, I understand. Na gane.
Shi yasa inda ya kasa samun wannan abin na wurin Kwankwaso, in ya zo wurin Atiku bai samu ba. Yanda za a yi cikin demanding da ya ce yana neman wurin Kwankwaso, wai Kwankwaso ya bashi adadin kujeran mutane, adadin mutanen da shi zai zaɓe su su saya takara, shi zai selecting su. Ka gane ko? Shi ya kamata ya handpicking su position, sannan kuma structure wannan NNPP Wato na wannan party nan a ba shi kuma wani ƙarfi ciki, bi ma'ana abin nan kaman a split wannan kekin nan. To wanga demand duka ya zo wurin Atiku, PDP bai yi wannan demand nan, domin gwamnonin da suka select shi Atikun nan ba za su yadda ya zauna kawai shi da shi su yi wannan deal. They cannot do it. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu kuma, shi Atikun ba mutumin Kano ba ne, ka gane ku? Shi yasa inda shi wannan yana neman wani abu cikin Kano domin wurin ƙarfin shi yake, shi yasa yake gama Kwankwaso shi ya mishi. To in Atiku ya mishi, wancan gwamnonin nan menene sakamakon su?
Babu kum da gwamnoni da kuma wanda suka sai form suka tsaya takara, su ma suka je primaries.
Exactly, ba su da anything to gain. Shi yasa na ce in ya tafi wurin nan, abin da ba maka nan ganga ba, Kwankwaso ya yi mishi abin da Atiku bai yi, put it that way. Shi yasa in Shekarau tafi wurin Atiku, ya look artificial, bai look real. Mutane za su tambaya. In ka duba ma yanda suka aje tikitin su, ga Musulmi sama, ga Christian kasa. Nan ga kuma ga Musulmi sama, ga Christian kasa. Kwankwaso ka ce baka wasu abubuwa, abubuwan ya ce ya yi kuma ya yi maka. Ce dai ka ce maybe adadin ne baka so, amma nan Atiku in ka zo ka ce bai yi, to menene dalilin zuwa wurin Atiku nan? Bi ma'ana akwai wani abu ƙarƙashin da ya kamata mu gane, mu fahimci abin da yake na take for the beginning kenan, amma mu ci gaba. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka farfada shi in ne haka, wato shi Shekarau akwai wasu jerin bukatunsa wanda ya lissafa wa shi Kwankwaso, especially a jihar Kano na 'yan takarkarun, wato da ya shafi senator, reps da kuma House Assembly. To, sun ce sun yi wannan yarjejeniya da shi Kwankwaso kafin wato Shekarau ya dawo jam'iyyarsu ta NNPP. To, sun ce bai cika wayannan sharuɗa ɗin ba. To kaga irin wayannan abubuwa suna faruwa sosai, ko da kamar yadda ka faɗa ɗin, in ya je PDP ma ba dole ya samu ba, tunda a shirin da muka yi nan shekaran jiya nan muka yi shiri tsakanin shi Atiku da kuma Nyesom Wike, wato gwamnan jihar Rivers. Akwai the same irin wannan matsaloli ɗin, shi ma ya lissafo wato wasu sharɗa ko kuma ƙuduransa da yake so a cika masa, wanda kaga bai cika masa ba, wanda har shi ma yana ikirarin dai bar fati, wanda shi sitting gwamno ne ma yanzu haka, gwamno mai ci ne, kuma yana ƙoƙarin barin jam'iyyar PDP ɗin. To kaga ba lallai ne Shekarau ɗin ma in ya tafi can wurin a biya masa buƙata ba, domin ga ɗan gida ma ba a iya biya masa bukatunsa ba, balle kuma wani bare ya zo daga wani wuri a ce za a saurare shi. To abin da zai za mu iya duba nan shine, ai har yanzu shi wato ciyaman na NNPP na shi jihar Kano, wato Honorable Umar Haruna Doguwa, ya bayyana cewa har yanzu Shekarau dan jam'iyyar NNPP ne, tunda har yanzu bai ayyana cewa ya fita daga cikin wannan tafiya din ba. To ko muna ganin akwai wani tattaunawa da za su ci gaba da yi na ganin cewa an magance wannan matsala din na fitan shi Shekarau daga cikin wannan fati din. Kuma Brother Fuad, wani abin da na hanga shine shi kaman wato Shekarau yana dubi da kaman Atiku Abubakar ko fi Kwankwaso chances na zama wato shugaban kasa a wannan election da yake zuwa na 2023 na shugaban kasa. To duk ba mu zai sani ba, amma kamar yadda ka faɗa ɗin ne, ga wanda kuke the same jiha da shi, wato Kwankwaso, ya kamata ku tattauna, kuma kun taɓa zama a inuwa ɗaya da shi, ku ga wasu irin sharuɗa ne ka kawo ko kuma ƙa'idodi wanda za ku magance matsalan juna ku yi aiki tare. Amma dai lokaci shine kawai zai nuna cewa wato Kwankwaso dai yadda da wannan ƙudurori na shi Shekarau ya ci gaba da zama a wannan kujera ɗin ko kuma ba dai ya zauna ba. Idan muka duba wato irin mukaman da suka riƙe, Brother Fuad, shi kaga wato Kwankwaso ya yi gwamna sau biyu a jihar Kano, shi ma Shekarau ya yi gwamna sau biyu. Kwankwaso ya yi senator, shi ma Shekarau senata ne. Kuma Kwankwaso ya yi minista, shi ma Shekarau ya yi minista. To za mu iya cewa ƙarfin Kwankwaso, duk da ka ba mu analysis na zaɓen da ya faru a 2015, Na shi Goodluck Jonathan da kuma Buhari. To, kaga shi Muhammadu Buhari akwai wato farin jini da yake da shi, especially a jihar Kano. To, idan muka ajiye wannan farin jini din na general election din, za mu iya cewa idan muka duba dubi da irin wannan wato mukamai da suka rike a jihar Kano na kusan iri ɗaya, za mu iya cewa ƙarfinsu iri ɗaya ne, wato Kwankwaso da shi Shekarau a Kano, za mu iya cewa wasu jigajigan 'yan siyasa ne da damu ya sa su a level 1-1, ko kuma suna da bambanci, Brother Fuad?
Batun farin jini kake magana?
No, batun ba farin jini ba, batun yawan magoya baya wayanda kuma supporters wanda in aka yi magana za su iya ji na ganin an yi zaɓe, an zaɓe su a jihar Kano ɗin.
Inda ka duba kan deran nan, gaskiya Kwankwaso na da more clout, yana da wato support base shi nan ya suna da karfi, sun fi karfi, sa'annan kuma suna jin maganan shi ƙwarai, tested, ka fahimta ku? Wani abu ne da yake evident yana nan. To, wannan wurin nan ne abin da ya sa Kwankwaso kuma ya play politically, yana da advantage, domin kaga ga wani wato abin da ina gan Shekarau bai yi lissafin ba. Kwankwason ba wani new person ne cikin siyasan Kano ko Nigeria da za ka ce she ya yi maka abin da kake so sa'annan ya succeed ba. Ya yi succeed either way, ka fahimta ko? Without Shekarau ya yi succeed. Kuma ka wani magana da zu magana na da muhimmanci, ka ce Shekarau kila yana duba kaman shi Kwankwason ba abin da zai ci wato presidency nan ba ne. Very likely, very likely. To, in ka duba saboda shi ne yake na, to nan kuma ma nan akwai ya work against him, domin in ya tafi wurin Atiku Abubakar, shi Atiku ya ce ya ba ya tanye shi su recruit wasu candidate cikin Kano nan, wannan candidates nan ba su zuwa far, ba su succeed. Saboda wa? Saboda shi Kwankwason ga guda guda. Shi yasa bi ma'ana yanzu ga ka je ka politically nan ya ja trap kan shi, ka je ka inda ba baka abin da kake buƙata, ko in an baka maka zaɓe wani candidate wurin nan, it's not even possible, domin wangan ga PDP sun gama komin su fawo, PDP sun gama komin su, ka fahimta ko? Su Kwankwason su ke da wani wato wuraren da yake za su bashi wani flexibility, amma PDP, APC sun gama nasu. Shi yasa zaman da za shi da Tinubu nan zama ne da ina ga kamar zai pressure Kwankwaso ne, ba wai kamar ya gudu officially ba ne, ka fahimce ni ko? Zama ne wanda ake use wani cikin siyasa pressure ka politically, domin Kwankwaso ya yi maza maza ya come to negotiation. Wannan abin da Shekarau ke yin ga ya yi kama da abin da governor na River State ya yi, in ka tuna mu yi maganin shi. Wannan governor da ake kiran shi ko River ne ko Delta ne, Wike.
Nyesom Wike, Rivers State.
River State. Kagan shi kuma da yake buƙatar wani wurin Atiku, sai ya yi kaman zai janye ya tafi wurin Peter Obi, ka fahimce ko? Yaran shi suka fara yada kaman zai je wurin Peter Obi. Maza maza ka shirya meeting, zama tsakanin shi da wato Atiku, suka zauna suka ce ba su sati ɗaya sun solve wannan problems nan. In ka je ka duba abin da shi wannan gwamnan nan ke buƙata wurin Atiku, ya yi kama da abin da wangan ga kuma ce na buƙata. Just wanga na neman shi at the national level, wanga kuma na neman nashi at the state level, ka gan ko?
Haka ne.
Shi yasa pressure ne da yake ana use wa cikin siyasa. Ina gan shi ne abin da wato Shekarau yake use on Kwankwaso. Kuma Kwankwaso kuma yanzu ga yana da two choices: either ya agree to wani agreement tsakanin su biyu na su come to an agreement, ko ya take a chance ya ce ya stand election nan without this man. In ya je without him, In kana neman honest opinion, ka tambaye ni daga baya me nike gani, na yi wani magana wurin. Go ahead.
Ok, to Brother Fuad, akwai manazarta da kuma mutane da yawa daga especially daga jihar Kano wanda suke ikirarin cewa shi dama wannan aure da aka yi tsakanin Kwankwaso da Shekarau tun farko ana ganin aure ne ba mai ɗaurewa ba. Idan ka bibiyi tarihi, abin da yake faruwa a tsakanin wayannan jigajigan 'yan siyasa daga jihar Kano, da ka ga wato abubuwa ne da kamar tarihi yana maimaita kansa. Idan har ya kasance Shekarau ya zo ya haɗu da shi wato Kwankwaso, to dole zai kasance Kwankwaso zai bar jam'iyya ya koma wani fati, ko kuma shi ma idan Kwankwaso ya je ya samu Shekarau, to dole Shekarau zai fita. To gashi the same thing ya sake maimaita kansa a wannan lokaci din, inda 2015 kaga Kwankwaso ya koma APC, shi Shekarau ya tsaya PDP, wanda har tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan ya bashi ministan ilimi domin da ya dawo wannan fati na PDP. To kaga the same thing gashi ma yanzu wato da muke tunkaran zaɓe na 2023, wanda kwata-kwata wannan aure da suka yi bai wuce wata 3 ba zuwa 4, amma gashi har mutanen Shekarau suna ƙoƙarin ficewa daga cikin wannan tafiya ɗin. To Brother Fuad, za mu iya cewa wato tarihi dai maimaita kansa kenan, wayannan 'yan jigajigan 'yan siyasa ɗin ba za su iya zama a wuri ɗaya ba. Kuma shin menene advantage na shi idan wato Kwankwaso ya ce ba zai tafiya da Shekarau ba, kuma ko kuma in ya ce zai tafiya da shi a kan wato muradun cika masa wannan sharuɗa da ya gindaya masa ɗin?
Beautiful. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, good question. Kaga muka tafi cikin tarihi between 2002 and 2014. Shi wannan Ibrahim Shekarau yana da wani ƙungiyar siyasan da ake kira ANPP. Kafin ya je ya shiga wannan ANPP na, an yi zama da shi kuma yana cikin a group of mutanen da suka alkawari za su saya bayan wato President Buhari a baya. Ka gane ko? Suka yi wannan alkawalin nan. Daga baya she janye, ya je shiga cikin wannan, ya kafa wannan ANPP ga. Shi aka waye kuma gari kuma gashi shi da Kwankwaso sun yi alkawali za su saya su yi aiki wuri ɗaya, NNPP. She kuma ga news kuma ya fito kuma zai janye, wai na neman wani demand haka nan. To ya build reputation kamar wani ne da yake baya a yarda da shi in ya continue yana yin haka nan. Ka fahimta ko? Wasu sun ba shi wannan picture na kamar duk lokacin da aka yi wani alkawali da shi bai fulfill abin da. Domin yanzu ga ya ce wasu Kwankwaso sun yi alkawali da shi ba su cika alkawalin ba. Amma abin da ya sa muke shakka wannan magana, Brother Ibrahim, kaga Qibla FM komai muna bincike ne, muna zurfin tunani. Abin da ya sa muke shakka wannan, Shekarau ba rookie ba ne fo, seasoned politician ne, kwararre dan siyasa ne. Kamar yadda ga shi kuma a Kwankwaso kuma kwararren dan siyasa ne. Zai yi wuya su yi magana da baki kawai, a ce wai da bakin kawai aka yi magana, she Shekarau ya kwaso mutane shi kawai ce mu je NNPP. Zai yi wuya.
Impossible, gaskiya.
Bai impossible. Shi yasa ya kamata yanzu ga Shekarau, domin kara mishi kallo kamar shi tun lokacin da ya yi alkawali duka yana sabawa, shi ya zo ya ce kaza, ya kamata ya fito da wani takarda ya gwada ma al'umma kamar gashi nan ga alkawalin da suka sa hannu aka yi an saba. In bai fito da wannan ba, it's against him. Bi ma'ana da ya shiga cikin wurin nan ya samu wasu interest daban, ya je ko wasu sun ce ma kaman ya yi da gangan ne ya shiga wurin nan domin ya gane sirrinsu, ya torpedo wannan wato kungiyar siyasa na wato Kwankwaso. Wasu sun ce an tura shi ne tun farko, bai je su yi tafiyan tare ba. Speculation ya yawa. To avoid wannan speculation da ya sako takarda wanda zai nuna ga abin da suka rubuta na alkawali, ya so ya bashi wani credibility. In ya yi wannan abin nan, To ya bari shi Kwankwaso ya look bad, ya bari look bad. Amma in bai yi wannan ba, gaskiya ya go on him ya look kaman wato opportunity ne. Muna jinka.
To kaga, Broda Fuad, kamar yadda ka faɗa ta bakin shi, wato mai magana da yawun Shekarau, Dr. Sule Ya'u Sule, ya yi magana a yau, ya yi magana da 'yan jaridu wanda yake cewa wannan kujera da aka ba wa shi Shekarau ya tsaya takarar wato Kano Central a Senator, wato wai zai amfani NNPP ne, ba wai zai amfani shi Shekarau ba. Kaga yadda ka yi maganan cewa ya kamata su fito da takarda, tunda ba za su yi magana kawai da baki ba, dole zai kasance akwai wani written document da aka yi yarjejeniya tsakanin wayannan jigajigan 'yan siyasa ɗin, tunda kaga har aka iya janye ma wato shi Shekarau takarar kujeran sanato na Kano ta Tsakiya, to dole akwai sauran wato kujerun ma ko kuma da wasu manyan ababe da suka yi yarjejeniya ɗin. Kuma hakan yadda ka faɗa, 'yan siyasa suna canja sheka daga wannan fati zuwa wannan fati ɗin, especially a Nigeria. Amma shi dai Kwankwaso da shi Shekarau, abinda mutane suke dubawa shine mutane ne wanda sun riƙe kujera ɗaya a kuma jiha ɗaya, kuma sun fito daga jiha ɗaya, kuma kusan yanki ɗaya, Kano Central, wato suna da kyakkyawan fahimta a junansu. Gaskiya ne, wato mutane za su ga shi Shekarau kaman yana yawo daga nan wurin zuwa nan wurin, amma idan ka samu shi
Brother Ibrahim, ka duba, ka yi tunanin ga Shekarau bai taba yin APC ba, ya taba yin PDP. Kagan APC.
Ya yi PDP, ya yi PDP.
Ya yi PDP, bai taba yin APC ba. To yanzu da shi zauna da Tinubu, inda suka zauna suka dace, ya koma APC. To yanzu ya kamata, domin kara zarge shi a ce kamar ya zo ya bata wato Kwankwaso ne, ya gwada wani abu APC za su bashi. Ya kamata ya nuna ya nuna kamar ba ana using shi ne cikin NNPP ba, don mutane NNPP sun yi wannan tunanin su ce kamar ya zo wurin nan ne ya zo ya gane sirrinsu, ya koma inda yake so ya je yi siyasan shi. In ba haka ba, wani abu APC za su bashi? APC tun daga wato presidential level har gwamnoni, har senators, har representatives, sun zabi kowa kowa.
Exactly. Har an yi submitting suna wa INEC gani takarkaru.
To ka Ce sa yanzu inda ka ce kai wanga zai kawo matsala tsakanin kai da Kwankwaso, APC, Tinubu me zai baka? Bi ma'ana, the only thing, abu ɗaya Tinubu zai yi mishi alkawari zai bashi, abu ɗaya ne. Tambayani shine menene?
Menene wannan abun?
Shine ya ce ya bashi cabinet position. That's it. That's it. Cabinet position. To in ya kasance cabinet position ne zai baka, bi ma'ana ka use al'umman nan ne for your own benefit kenan. Kai ka use su ka samu kai benefit kanka, baka an ce an baka cabinet position, to ku ja ku zaɓe APC misali. To wannan kuma ya look bad, domin waɗanda suke supporting shi sun fara tambayan shi abin da ya sa ka gudo daga NNPP nan, ka nuna muna kamar mun same shi inda ka kawo mun ga shi. Ya kamata ya answer to them, kuma bai yawa. Go ahead.
Eh, haka ne, Broda Fuad. Idan muka tuna, ai kujeran da tsohon shugaban kasa ya bashi na minista na 'yan wasu watanni, kusan irin wannan abun da ya faru ne da ya canja sheka zuwa PDP, shine sai aka bashi kujerar ministan ilimi a wancan lokaci din domin a rarrashe shi ya zauna. To kaga kusan damu ya cewa in dai yana so ya shiga APC din, yana so a bashi wani mukami ne, in kuma kujerar minista ne ma ai ya taɓa rikewa. To kaga kuma mutanensa still na Kano ya rasa su, dai tafi Abuja. To wannan dai magana ne da ya kamata shi Shekarau ya yi tunani a kanta. Amma kasan su 'yan siyasa akwai irin hangen da suke yi a kan kowane irin abu da suke buƙata.
Domin su a siyasa babu wani permanent enemy, sai dai permanent interest. Kowa yana ƙoƙari ne na ganin ya kare interest ɗin shi tukunna kafin ya zo ya yi maganan kare interest ɗin al'ummansa. Da aka ji mutane 'yan siyasa suna maganan jama'a na jama'a na, amma dai abu da yake bayyana shine zaka ga interest nasu na farko shi suke bukatan su kare. To wayannan dai jigajigai ne a siyasa. To Brother Fuad, akwai wani tambaya da nake so na maka shine, shin kaman ku a US kana ganin abin da yake faruwa a Africa, especially Nigeria inda muke, shin akwai 'yan takarkaru da suke sauya sheƙa don irin tunanin a ba su wani mukami kaman a siyasan ku, duk da dai kun mana nisa a ɓangaren al'amura na siyasa, amma akwai irin 'yan takarkaru da za a ce dawa ne ya yi canja jam'iyya kaman guda biyu zuwa uku, kuma abin da yake bayyana wa mutane shine domin a bashi wani mukami, in har ba a bashi mukami a wannan jam'iyya ba, zai iya sauya jam'iyya kamar daga Democrat ya koma Republic, daga Republic ya koma Independent?
Good question, Brother Abraham. Cikin America ba ka yi wannan abin nan. Ka zo ka rubuta wani abu ka ce wani yi baka kaza domin ka supporting shi. Akwai wani lokaci ma da yake in ba ka word abin da kyau ba, ya zama ma crime. Ka gane ko? Ya zama crime. Za ka ce za ku partner ne ku champion wani cause, wani view ku, policy da wanga ke riƙe da shi, kai kuma kana so. To lokacin nan ka kama mai shi, mutane ku aiki tare. Amma abin da ya sa wannan abin nan bai aiki America, so da yawa cikin ƙasar mun ga mutane na da very independent. Mutum ɗaya bai ce ya fita cikin wani ƙungiyar siyasa kawai ya ja mutane haka nan. Ka ja su na sati ɗaya, biyu, amma lokacin zaɓe na sun disappointing ka. Sun disappointing ka domin suna da very educated. Kamar da na faɗi, suna tunanin shin abin da yake ce mu je mu ga makan shi yake nema ne ko dai ma jihar ko kasa. Shi yasa ka gan za a je a yi zaɓe, ranar da kake samani kamar za ka zo ka win zaɓe nan, an defeating ka. An samu wasu candidate da yake sun change party haka nan, su shiga nan su fito. To ba abin da ke bata ma mutum career shi kamar ka shiga kungiyan ga, ka je ka yi alkawari za a yi wani siyasa, sai ka je ka fita, sai ka zo ka gama mutane kaman wai ka je kana nema baka adadi wasu kujeru da za ka je mutane abokanan ka cikin da sauransu. Kai, ba so wannan abin da ka commit crime dan gangan kama kan kai wannan doka bara kama ka. Ba so wannan abin nan. In ka tuna shanin kujera, baka kujera, yi kaza kaza ga shi ya kawo wani governor da ya kan shi Rod Blagojevich, wato governor ne na jihar Illinois. Wannan Illinois na wato wurin na yake jago yake governor lokacin da Barack Obama ya ci shugaban kasa. Da ya ci shugaban kasan nan, sai ya sauka kujeran shi na Senate. Obama ya kamata ya sauka, dokan kenan. Ka fahimta ko? Shi yasa da ya ci election 2008, shi Obama ya sauka. Da ya sauka, shi governor of Illinois yana da dama, doka ba shi dama shi ya zaɓe wanda zai je ya aje kan wannan kujeran nan. Domin vacant ne yanzu, President Obama an electing shi for the first time, kujeran shi empty. Shi wannan Blagojevich nan shi ya samu wasu mutane suka zo mishi da shawara, ba mu kujeran nan, mun supportin ka re-election ka, yi mini kaza, mun yi maka kaza politically. No, daga nan aka kama shi aka kai shi kurkuku, governor nan. Ka gani?
Okay, it's a crime.
Crime ne, corruption ne. Ba so wannan abin. Ana so ya kasance mutanen nan su za su elect their own leaders. Kaka zo kata ka ce wai wani ya maka kaza, ya maka favor ga ka kama ka ba shi. A'a, ba so yi wannan practice cikin siyasar mu, ƙasar mu America. In kana yi wannan abin, ka shiga cikin problem. Akwai banda shi wannan gwamnan da aka kulle kurkuku, akwai kuma wani mutumin kuma, shi kuma Jesse Jackson ƙarami, shi kuma House of Representatives, yana cikin wanda kuma ya bi gwamnan ƙasa yana masa ba shi kujeran su yi dealing nan. To shi kuma ya sauka An kai su kurkuku. Ka fahimta ko? Shi yasa batun kujerar ya zo wurin shani election, ba so wannan abin. Ana so mutane su je su vote by themselves. In kana da policy ne, ka make shi out, amma ka fito ka ce ma mutane ka ku vote ma wani domin wani ya ki bani alkawalin wasu kujeru ko ya bani ƙarfi, a ka commit crime easily.
Gaskiya. Gaskiya, Brother Fuad, wannan al'amari inda zai yiwu a kasashenmu na Afirka, ai za a yi yaƙi na corruption sosai, domin za ka ji a wurin takarkara, a wurin neman ƙuri'u na jama'a, za ka ji babban ɗan takara na shugaban ƙasa ko kuma na gwamna yana fitowa yana cewa kar ku zaɓi wane sabida ya yi kaza, ya yi kaza, ku zaɓe ni sabida kaza da kaza. Kuma wannan duka abu ne wanda bai dace ba. Ya kamata ku faɗi manufofinku ne, abin da za ku yi wa mutane idan aka zaɓe ku zuwa wayannan kujeru ɗin, ya kasance kun yi wa mutane, ko kuma ku nuna abin da kuka yi a ƙasa wa mutane. To, shin Brother Fuad, kaman a US, zaka idan 'yan takarkaru suka zo neman ƙuri'a, za su iya amfani da wasu ayyuka da jam'iyyunsu suka yi? Kamar ɗan Democrat shugaban ƙasa ya zo nema, zai iya cewa idan kuka yi dubi shekara kaza da shekara kaza, ɗan takararmu ya yi shugaban ƙasa, ya yi aiki iri kaza da iri kaza, mu ma mun zo za mu yi irin nashi. Shin wannan ya halatta ko kuma ba a doka ba a yadda kama yi kamfen da wani aikin da wani ya yi a ƙasan ba?
A yana da kyau inda kuna share the same view, kana ga aikin da yin yana da kyau kuma kana son ka ci gaba ka ƙara aikin, to za ka ya ka faɗi wannan fili, policy ne, nothing wrong with it, ka gani. Amma kar ya zamana ya baka kuɗi ne ko ya maka wani alkawari zai maka wani favor, in ka je ka yi wannan shi za ka commit crime, ka gane ko? Amma in ban da wannan, za ka yi siyasa ma yanda yake duka ai based on record ne, kan record ga za ka yi, za ka run for wato siyasar nan. Shi yasa wanga abin da suke yin ga wani abu ne da yake yin zaɓen ya kai bai matter too much, domin ranar za a yi wannan zaɓen nan, mutanen ƙasar Najeriya suka je zaba, za su duba aljihunsu ne fawo, ka gane ko? Za su duba aljihunsu ne, za su duba zaman da suke yi ne, ba za su duba hulan wato Shekarau ko na Kwankwaso ba. A za su duba tsakaninsu na wake da vision. A shi wato a Shekarau, kagan shi bai saya takarar na wani na shugaban kasan nan. Kwankwaso shi zai saya. To amma abin da Shekarau ke yin ga, ka tuna na ce kaman Kwankwaso in bai ci wannan election gaba, shi zai zaɓe wanda zai zama shugaban kasa. Ka tuna na faɗi?
Yes, exactly.
To wannan abin nan Shekarau bai yayi wannan abin nan, domin bai da political party da yake ya saya. Na farko, in aka je runoff, shi Shekarau bai da national party da yake ya saya takara, balle ce ya je alliance da wani. Example, ka fahimta ko?
Yes.
Bai da wannan abin nan, amma Kwankwaso yana da party shi NNPP, yana ya je kafa alliance at the national level. Shi yasa amfanin shi ya fi yawa, ya fi supportin Shekarau. Shekarau nashi nan ko ka samu wani support kaɗan ne, zai kasance cikin Kano ne. Na Kwankwaso ba ka ce zai kasance cikin Kano kawai ne, domin he's a presidential candidate, national.
Exactly. Kuma Brother Fuad, in kai dubi kamar yadda ka faɗa ɗin, NNPP akwai wato present senators wanda yanzu haka suna State House na Nigeria, suna wannan jam'iyya na NNPP. Kamar daga Bauchi inda nake, akwai sanatoci guda biyu, da ɗan takarar gwamna na NNPP, senator ne yanzu haka, da kuma sanatan Bauchi ta Kudu, dukansu suna wannan jam'iyya na NNPP, wanda shi Shekarau shi ya, ai sorry, shi Kwankwaso shi ya karɓe su a cikin wannan jam'iyya na NNPP. Kuma akwai wato reps da yawa daga sassan Najeriya daban-daban a cikin wannan tafiya na NNPP din. Gaskiya ne, wato shi influence da shi Shekarau zai kawo a cikin wannan tafiya din ba zai zama kamar na Kwankwaso ba, sai dai shi a political party Ko mutum ɗaya ne ba a so a rasa, sai dai in ya zama dole. Kuma wasu mutane suna cewa kamar shi Kwankwaso, wato abokin hamayyansa ko kuma ɗan uwansa na wanda suka yi gwamnoni sau biyu, two terms tenure a jihar Kano, shi Shekarau, kamar na so ya yi kawo naƙasu ko kuma rashin ga nasaran da Kwankwaso yake so ya kai a wannan zaɓe da muke tunkara na 2023. To, amma dai tunda har yanzu shi Kwankwaso bai ikirari da bakin shi ya faɗa cewa Shekarau ya fita ba, kuma shi kansa Shekarau bai ayyana a rubuce cewa ya fita daga cikin wannan tafiya na NNPP da suke tare da Kwankwaso ba. To, muna ganin za a iya samun hala daidaito a tsakaninsu na ganin an tafi tare kuma an tsira tare a wannan maja da aka yi da.
Ibrahim, shi ne mafin alhairi ma biyun dukansu, win-win ne, domin abin da Kwankwaso zai ba Shekarau, sauran nan ba su bashi. Number one kenan, ka gane ku?
Yes.
Number two kuma, da yake NNPP ya zama sabon ƙungiyar siyasa, suna da more flexibility, ka gane ko, su tolerate wasu abubuwan da yake so ya yinga. Amma Kwankwaso ya kamata ya very careful. Kwankwaso ya kamata ya yi very very careful.
Okay. To, amma menene dalilin ka na faɗin wannan magana ɗin, Brother Fuad?
Very good. Kaga shi wannan Shekarau, Shekarau ya shiga gidan, ya zauna da su, sun ci abinci, ya san strategy su duka. Ka fahimta ku? Shi ya fito.
Eh.
Wannan number one kenan. Number two, kaga irin wani hakan gan ya fita cikin ƙungiya, in ba ka yi sauri, Kwankwaso, ka take command of your wato base ba, ya influence so many people su fara yi maka so many demands, wanda shi kuma zai buɗe musu anya su kuma su fita. Ka fahimta ku?
Yes.
Shine babban matsalar da Kwankwaso ya kamata ya yi, domin ka duba wasu sun fara wani magana, Kwankwaso bai bari an je primaries an je an contesting shi ba, shi an cire shi kawai ne shi kaza. Sun build wani argument kamar it's a wani abu ne da yake wani one man show ne. Ka fahimta ku? Ta wannan kuma nan ya discourage a lot of people, shi ya buɗe musu anya a kan kama suna fita suna zuwa wani ƙungiya daban, inda bai contain wannan abin da ake jin gaba. Kuma in akwai abin da ya kamata ya yi ko zai yi tsakanin shi da Shekarau su samu fahimtar juna, then Kwankwaso ya kamata ya yi, domin ko da yake without Shekarau ya stand, kuma it's ba ƙaramin force ba ne. Na ga maka ɗazun na da ya withdraw support shi from Buhari in 2019, cikin Kano nan Buhari za mu ce ya lose almost 600,000 votes. Da Kwankwaso ya withdraw support shi, 600,000 votes, over 600,000 votes immediately da ya support Buhari, Buhari ya gain wannan. Amma da Shekarau support a sunan shi Jonathan.
Jonathan.
Jonathan, she wato Kwankwaso kuma je support Buhari. Kwankwaso ya kama Buhari plus 600,000 plus votes ya kama shi. Shi yasa wannan kakan without him ne na ga kamar he can still do it, kuma ya yi enough ya force second round. To second round nan ana ya gaji da candidate, ka gane ko? Second round nan ana ya a gaji da candidate wani kamar Atiku Abubakar, inda bai ya je wato first round ya ci victory ba, in aka je second round ya go against shi. Amma inda shi da Kwankwaso kenan fa, inda shi da Kwankwaso. Amma inda Atiku da Tinubu suka je second round, to wannan Tinubu ya sauka.
Ya sauka, Brother Fuad? Menene dalilin faɗan haka?
To, kamar da na gama, kamar ana gajiya da wato candidate. Kaga Tinubu, matsalan Tinubu da zai saya wannan takaran shine zai saya kan record ne na President Buhari ne fa.
Da aikin Buhari kan shi zai sai ya defend, domin me? Kungiyar siyasan shi kenan, yana cikin camp ɗin Buhari. Ka fahimta ko? Shi yasa duk abin da yake mutanen ƙasar Najeriya suna kara, suna ce gwamnati bai yi da kyau ba, to gwamnatin nan gwamnatin APC ne, gwamnatin Tinubu ne. Ka fahimta yadda abin yake?
Haka ne, Brother.
Shi yasa nan ya samu bakin jini na ya taba shi, fatigue ne. An samu wato two terms of the same government, shi aka zo kuma wani kuma na so ya ci. In ya ci kuma akwai wanda za su ce kamar kai zai zama three terms kenan, ba wanda ya je wani wurin she su. Kaga wasu kuma kan haka kawai sun janye support, sun janye. Shi yasa wannan fatigue nan ya kama Atiku. Atiku nashi kuma ne, in ya je bai ci first round ba, aka ji wasu sun ce kamar kai, Atiku kuma lafiya ne, eh, ka zo so nawa ne an ka da kai, yau kuma ka zo kuma kana wahala ka kai ba so mun gaji. Shekarun kamar shi ya yana tsoro kamar ya waste vote shi kan Atiku. Ka fahimta ko?
Yes, haka ne.
Domin tunda inda bai ci first round ba, second round ne ya ba mutane tsoro kaman sun ba ta vote su. Shi yasa in wani kaman Kwankwaso yana nan around, to kan kaman voting nan ya move over to Kwankwaso, an ji ba Kwankwaso wannan support nan. Shi yasa in aka je second round, in Kwankwaso versus Tinubu ne ko Kwankwaso versus Atiku, to Atiku da Tinubu suna da big problem. An waye gari Kwankwaso ya ci wato mulkin Najeriya da inda ya je ya make shi that far. Amma inda aka cire shi early, to wannan shi zai zama wanda zai zaɓe shugaban kasan na. That's just the state of our election nan 2023 presidential Nigeria.
Haka ne, Brother Fuad, kamar yadda masana suke hasashen cewa wannan zaɓe mai zuwa na 2023 ɗin akwai possibility na za a iya zuwa second round, dubi da 'yan takarkaru wato zakakurai guda huɗu da suka fito, wanda yawanci tun daga 1999 zaka ga 'yan takarkari na manyan fati guda biyu ne kawai suke tsaya, wanda aka fi ganin su da kuma kawo musu yin nasara. Idan ka duba daga arewa, muna da 'yan takarkaru guda biyu, shi Atiku Abubakar daga North East, da in muka dawo akwai Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso daga North West. Idan muka tafi kudancin Najeriya, akwai shi Bola Ahmed Tinubu daga wato South West, sai kuma daga South East akwai Peter Obi. Dukansu 'yan takarkaru ne wayanda kowa na ikirarin akwai jihohin da zai iya kawowa na ƙuri'u. To kaga kuwa akwai wato hukumar zaɓe mai zaman kanta na INEC, akwai jadawali ko kuma adadin jihohi da ta sa ma kowace fati, jam'iyyar siyasa, ya kafin ɗan takaranta ya zama wanda ya yi nasara sai ya kawo wayannan adadi na jihohin. To kaga dubi da wayannan takarkaru guda huɗu, kowa idan ya samu percentage nashi, kowa ya ja rabansa, da mu iya cewa in ba a samu wanda ya kai irin wannan adadi din ba, to kaga dole za a je second round election. Kuma idan har aka je second round election, ina jin ka, Brother.
Na ce second round nan, in Kwankwaso na cikin second round na, ka rubuta shi zai ci.
To, in Kwankwaso yana cikin second round, Brother Fuad, wato international political analyst ya ce rubuta, kuma na rubuta na ajiye, Kwankwaso ne dai nasara. To idan kuma Kwankwaso bai zo na ɗaya ba, bai zo na biyu ba, ya zo na uku, yaya abin zai kasance?
Wannan biyun da suka sauran nan dole ne su je su bashi hankuri ya saya bayan ɗaya. Wanda Kwankwaso zai saya bayan ka, in dai shi bai je second round ba, to kai za ka ci. Wannan kuma ka rubuta ka aji.
To, Brother Fuad, na sake rubutawa na ajiye wannan rubutu da kace a rubuta. Domin wato dubi, to amma Brother Fuad, kafin nan menene wasu, duk da ka faɗi dalilanka, wani dalili ne yasa kake jinjina ko kuma kake raja a kan shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso? Ganin wato Kwankwasiya ne, jar hula yasa, ko kuma menene ka dogara da shi na ganin cewa kake kirarin zai ci wannan zaɓe mai zuwa, dubi da ga babban fati mai mulki na APC, ga kuma babban jam'iyya mai adawa wato na PDP? Mutane suna cewa Kwankwaso wannan jam'iyyar samfa kwata-kwata shekaran jiyan jiyan nan aka kafa ta, amma kana mata ikirarin cewa za ta yi nasara a wannan Kujera na shugaban ƙasa, babban kujera, ba wai gwamna ba. Shin me ka dogara da shi na faɗan wayannan maganganu naka?
Beautiful. Kaga, mu muna magana based on fact ne da kuma datan da yake muna analyze sosai sannan mu yi magana. Na ga maka Kwankwaso matsalolin da zai face cikin shirinmu na baya. Na ce maka election ga kamar wani stepping stone ne. In bai ci wannan election ga ba, to bai kare ba fawo. Domin ka duba duban lokacin da ya kafa wannan kungiyan ga, wani watanni da wucin gani ya kafa, ka gane ko?
Haka ne.
Amma ka duba yadda yake move quickly, yake set kanshi up. Akwai wani wato lokacin da ya soma abin farko, na ce yana da challenges don bai build wato infrastructure ta kasa, wato kudu da wasu wurare ba. Amma ka je ka duba recently, kaga kaman ya fito, supporting shi ya fito from wannan wuraren nan. Sheta in ka duba wannan supporting nan da ke wannan wuraren nan, ka zo ko kuma irin voting da ya samu daga Kano, kuma ya support aka samu da ya janye kuma aka yi rashin, in ka hada da wannan estimate nan, yana da enough to stand in the field, ka gane ko, makan shi. Sai sa wannan it's a simple thing. Sannan kuma kasancewa ya zama mutumin arewa, Atiku ya zama mutumin arewa, wannan kuma ya add to the reason why shi zai push a je second round. In aka je second round, ya kuma manage kuma ya knock off Atiku Abubakar. Don na ga maka, in dai ukun duka aka ce wai somehow su je second round, usually mutane biyu ne za a cire, the two, wato the top two, ka gane ko? Wannan top two nan, in ya kasance Tinubu ne da kuma Kwankwaso, ta wannan lokacin da nake gaya maka, kaga mutane sun soma duban wani fuska daban. Na farko, gwamnati ta yi shi two terms kai. Wanga kuma ya zo bai taba yi ba, ka gani ko? Bai taba yi ba. Bari sun samu wannan appetite nan, wurin nan ya ja mishi a lot of vote. Sun je su vote ma Kwankwaso, lokacin nan ya win abin nan hands down, nike faɗi maka. Kuma tarihi kuma ya nuna kaman in za ka je ka saya jami'an ka nan zai saya na uku a take, ɗaya, biyu, uku, uku na wani da wani ke ci. Kuma zamanin da muke ga an waye, ana gajiya da wannan abin, ka gane ko? Yasa advantage ne na Kwankwaso. Amma in ka kawo Atiku ka aje shi, to abin nan bai da too clear, domin wasu kuma sun gaji da gani Atiku ya saya, ya saya, ya saya, ka fahimta ko? Wani ga kuma sun gaji da kungiyan ga sun ci, sun ci, sun ci, ka gane? Sa wurin nan Atiku ya perform a little better, amma dai na Kwankwaso na ya fi brighter. It's just simple.
Gaskiya ne, Brother Fuad, gaskiya ne, Brother Fuad. Kuma da yawan mutane yanzu sukan ce ma za su yi cancanta ne za su yi, domin sun yi wayancan jam'iyyun. Kaga in PDP ne ta yi mulki shekara 16, ba samu abin da ake so ba. Haka APC ma gashi ta yi mulki, mutane still ba su bar kuka din ba. To wasu suna cewa, majorityn ma talakawa sukan ce wannan zaɓe da a yi na 2023 da su zaɓi cancanta, domin ka ajiye 'yan takarkarun duka akan cancanta ɗin, za mu iya cewa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso in bai zo na ɗaya ba, zai zo na biyu a cikinsu, dubi da irin record da ayyuka da yi ma jihar Kano ta fannin ilimi da kuma wato gina matasa da sana'o'i. Kuma abin da yanzu mutanen Najeriya da talakawa suke bukata kenan majority, wato shi wannan sana'a ɗin da kuma ilimi. Duk da dai kowace gwamnatoci da suka zo suna iya ƙoƙarinsu, amma mutane dai ba sa nuna gamsuwansu da irin wannan abun. Kuma kamar yadda ka faɗa ɗin, ana gajiya wato da abu. Idan kai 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 kai, za ka ga mutane sun nuna cewa kai, wani ma ya zo ya aga irin nashi wato taka rawa da zai yi ɗan.
Ka gani, bari in kara maka wani magana kuma nan, sannan mu buɗe phone lines mu doki wani kira ɗaya, biyu ko uku. Kaga wanda ba ka fahimce ƙarfin Kwankwaso cikin wannan election gaba.
To ba ka karanta sha'anin siyasa da kyau ba, ba ka fahimci ma siyasa ba ne sam. Kuma shi wannan Shekarau da Kwankwaso, mu da ke shi Kwankwaso bai te second round ba. Wayanda kuke dokan video, ku tafi gidan Shekarau da gidan Kwankwaso, ku je ku duba tsakanin Tinubu da Atiku, kofan wa za su je suna bacci ya supportin su. Na ba ku aikin nan, kai ka rubuta kaji. Na ce inda Kwankwaso bai te second round ba, to kai dai ka je ka duba da shi da Shekarau da Kwankwaso, wa Tinubu da Atiku za su je suna bashi hankuri ya fito ya zo ce yana saye bayan su. Ba shakka Kwankwaso ne.
Wa wannan Kwankwaso ne, kowa ya sani, Brother Fuad.
Exactly, domin kaga yana da yanzu ga ya build wani infrastructure da shi Shekarau bai build ba. Inda Shekarau ya build wani ne, to mu analyze shi kuma national effect shi da yake have, mu duba abin da ma bai da wani abin nan, it's a minus. Ka fahimta? Kuma ka duba yaran matasan da ke saye bayan Kwankwaso, wannan matasan nan, this time around akwai wani abu ne da nike gani tare da su, sun get so energized ne fa, sun get so energized. Kuma ka duba election da aka yi na jihar Kano na governor, wanda mutane da dama duniya suke gan kaman an sata aka ba wanda ke zaune kan nan, duwa suna gan kaman sata. Wannan abin da aka yin nan ya energize wannan mutanen na su make sure kaman ba su bacci kuma za su fito ne mutanen Kwankwasiyya.
Yes, this next coming election ba?
Exactly. Su kuma suna da wannan revenge, suna so su nuna kaman suna da shi yasa energy da suke zuwa da shi nan, wancan ɓangaren nan, su ɓangaren su na an gaji, an sanyi, domin suna defend record ne. Ka fahimce ni? Suna defend record ne. To defending record da kake yi nan, wanga kuma suna tallan abin da za su zo su yi. Ka gane ko? Ta wurin nan akwai big difference. Wanda kake sauraron mu yanzu nan, mun buɗe phone number, phone lines na Qibla FM. In kana da number mu, kai kira, ka zo ka ba da naka contribution. Mun doki wani kira ɗaya ko biyu, sannan mu kulle phone lines ɗin nan. Again, mun buɗe line Qibla FM. Brother Ibrahim, kai wani magana sannan mu doko kiran nan. Go ahead.
Ok, Brother Fuad, hakan ne, gaskiya ne yanda kai faɗa, domin structure da kuma wato nan siyasa in aka haɗa guda biyu ba ɗaya suke ba. Kuma idan Kwankwaso bai zo na biyu ba, wayannan takarkaru din dole da su zo su nemi wato neman gudunmawansa. To kaga shi Shekarau duk inda ya je, duk gidan da ya koma, to kaga da ƙarshe masu iyayen gidan masu wannan gida ɗin, wato 'yan takarkarin shugaban ƙasa ɗin, za su taho domin su nemi shi kuma Kwankwason domin ya ba su gudunmawa ganin su kai ma nasara. To ka gani, a taƙaice dai babu amfanin wato shi Shekarau ɗin ma ya bar wannan gida ɗin dai, a ga shawari ya zauna su yi tafiya tare.
To ga wani kiran nan, mu zo ko first column yanzu nan mu ji bakin mai shi. Oh, ya samu matsalar network fa, ya gyara. Oh no, sake kira dan wa. Yanzu in ka zo wurin Shekarau tsakanin Tinubu da Atiku, sai ka zo ka ce kana neman helpin shi, in ya baka wani kadan daga Kano, sauran Najeriya zai yi bai da network. Ka gane ko? Amma Kwankwaso yana da network, ya build wannan network na as a candidate. To wurin nan da ya zama advantage for him. Shi yasa yanzu bari mu je mu doko calls nan. In aka zo, a yi ƙoƙari a je straight to the point, a yi magana saboda ƙarancin lokaci, minti 1, 2, ka zo ka agree ko ka disagree. Sha'anin siyasa dai kaga kowa da fahimtar shi, amma as an independent wanda yake muna kallon abin da ake ciki cikin ƙasar mu United States, abin da ake ciki daga Nigeria, muna auna Data nan ne, muna duban wani trend ne, akwai combination of abubuwa da daman da muke dubawa, sannan mu tofa albarkacin bakinmu cikin sha'anin da ya gano siyasa. Kuma wani abu ne da yake, Brother Ibrahim, kai ka san wato wannan abin da muke yi, ka fahimci.
Exactly. Haka ne.
Zo takarar su President Obama da sauransu duka, kamar yadda duniya suka shaida. Mun faffasa wasu figures. Wannan figures na wasu suna mamaki, suna yin kaman ta kaka zai yiwa a ce wani kuma Obama ya yi ci election nan. To bayan mun faffasa figures, mun ce su rubuta su aje. An shaida duniya.
Haka ne.
An shaida ya zo ci election nan.
Zaben Obama an sha mamaki, Brother Fuad, ba wanda ya zaci cewa Barack Obama zai kai ga wannan kujera, dubi da background ɗin shi da kuma record nashi.
To bari in baka wani example kuma ta wannan shanin Obama nan. Ka fahimci wani abu ɗaya.
Ina ji, Brother Fuad.
Obama ya gamu da watan da yake ita ne Atiku Abubakar na America, ana kiranta Hillary Clinton. Atiku Abubakar kenan na America. Ga abin da yake suna da shi similar. Kaga ta je ta try ta ci nomination nan. Da ta try ta ci nomination, she ta kasa, ba ta ta ci ba. Da ba ta ta ci nomination nan ba, she wa ci nomination nan? Barack Obama.
Barack Obama.
Da Obama ya ci wannan nomination nan, shekaru nawa yi kan mulki? How many times ya serve? Two terms.
Ya yi two terms.
Da ya kare wannan two terms nan yanzu, sai aka samo wannan ya yi kama da wato bin dukansu ma, Tinubu da shi, Tinubu more especially. Tinubu sai ya zo ya ci abin nan. Da ya ci wannan, ta ci wannan nomination na ce ta zo ta gamu da wani kaman wanda ake kiran shi Donald Trump. Wannan lokacin da ya zo nan, wato yana nan ne kaman ba ɗan siyasa ba ne sosai, kuma
ɗan kasuwa ne.
Dan kasuwa ne, kuma bai sayawa kan wani recordin wani ya ce zai yi takarar da shi. Amma Hillary she ta zo ta saya, za ta yi aiki kan recordin President Obama. Mutanen kasan kuma sun zauna ƙarƙashin Obama nan for now, for 8 good years, suna neman sakiya, sun gaji. Ba wai kaman Obama suna ga mutumin banza ne, an gaji.
Eh, an gaji ne, ba wai bai yi aikin da ya dace ba ne, an dai gaji da jam'iyyar ne.
Duba, aka zo Obama, Obama ko ina ana kara, ana kara. Lokacin nan in ka faɗi Obama ka ga wani maka ana jin daɗi. Amma da Hillary ke running nan, ka ce Obama, wani ce ta maka, "Yeah, ka gani abu ya sanyi."
Popularity ya ragu.
Ya ragu, energy an gaji. Yana nan ne kamar Nigeria da Buhari ya zo farko, sai baba, sai baba. Yanzu ka ce sai baba, an sine maka.
Brother Fuad, yanzu yi baban nan fa ka bana hankali.
To ka gani, in ka faɗi sai baba, sai baba, kai ta faɗi wa kana na ta, wasu ma sun sine maka. Ka gani, haka nan ne, the same thing. Shi yasa fatigue nan kenan, gajiyan da ake yi shi kenan, ana gajiya da wannan abin nan. Kuma kaga wato Hillary kuma da ta lose primaries, ta lose election, general election. Kaga Atiku ya lose primaries, shi ya zo lose general election. Kaga su kuma kamanni su na wurin nan.
Sun yi kama, sun yi kama.
Shi yasa da aka ce ma Hillary ta komo kuma ta zo ta saya shugaban, sai ta ce kaman kai, ta huta. Domin lokacin nan mutane an gaji, ana gan kaman kin lose primary te, kin zo kin ci primary, kuma kin zo kin lose general election nan. Kuma Atiku kuma wasu kuna kaman ya lose primary te, yanzu ya za ci primaries nan, ya za lose general election. Wasu na gajiya da irin wannan losses nan. Shi yasa ka duba akwai abin da ke da kamanni kenan, Brother Ibrahim. Wannan kiran da mun doki wani kira kuma yanzu nan ya yanke, kamar networking ne suke samun matsala. In dai haka nan ne, mu yi ƙoƙari a cikin wani mintuna kusan 5 haka mu gama wannan tattaunawar mu, tunda suna samun matsalar network. Brother Ibrahim, karanta wani comment mu duba mutanen wake da yawa cikin masu sauraron nan, domin Ta bangaren social media kuma kana ganewa su wane ne ke yana baka wasu hint. Go ahead, ka karanta wasu mu ji.
Ok, to, Brother Fuad, kafin dan karanta abin da dan magana ɗaya da nake son tambaye ka, kamanceceniyan sun yi kama, amma kuma za mu iya cewa can kuɗi bai taka rawa, nan
Gyara sayuwa, gyara sayuwa. Ba mu jinka da kyau, line kana break, line kana break, please. Line kana break. Sit up, please.
Brother Fuad, ana ji na?
Muna ji.
Yawa, na ce kamar za mu iya cewa ku ƙasashen ku na goro bai taka rawa, amma kuma a Afirka na goro yana taka rawa. Duk kamanceceniyan da aka yi, kana ganin akwai za a ci gaba da abin da ake yi ne, ko kuma wannan zaɓe mai zuwa akwai sauyi?
Ah, zai different, zai different. Kaga abin da yasa zai different, mutane suna get more educated about the process a ta Nigeria. Ka gane ko? Suna kara fahimtar shanin politics nan. In ka duba, ya ke kiran shi, zamu ce wayannan yan siyasan nan, ka duba wani zanga-zangan da aka yi wani lokaci, misali ke na example, kaga in ka je baya, youth sun je sun zauna sun comfortable, amma kaga suna su fito su hold demonstration, su yi kaza, su yi kaza. Wannan duka na baka impression kaman ba na wanda za a ci da dare ga suke tunani yanzu ba. Domin ka duba ai wanda yan siyasan nan sun san wanda suke wannan zanga-zanga da kuma wannan protest, su je su ba su abincin ci, amma ka ba su gobe sati ɗaya sai su fito. Ka fahimta ko? Bi ma'ana they are not ready to settle. Ba su son su settle da wani abin da zaka ba su na yau da gobe. A suna neman wani concrete change ne, concrete da yake an ce kaman an yi wani abu makasan nan, rayuwarsu ya tend to wani bright way, suna da wani rayuwar da yake sun su appreciate. To shi suke nema. Not to say kaman wato government, current government bai yi ba. Wannan nan mutanen kasan su za su yi wannan decision nan, su za su auna. Ka fahimta ko? Su za su auna. Akwai issues da daman da ke damun Nigeria. Akwai shani economy, talauci, akwai shani tsaro, akwai security, akwai shani ga sunan dai suna nan wurin nan duka ya play a role. Shi yasa until wannan lokacin da za a je a yi wannan zaben nan, no one can say wanda zai win. Wani da ya kira last time ya ce wai Atiku Abubakar sunan shi wai mai kyauta a mutu, wai sunan shi kenan. Ka gane? Aha. To
Haka ana tana da wannan magana, Brother Fuad.
To ni ke faɗi maka kaman bai da enough ya use wannan kuɗin nan for wato vote. Sai dai ya kasance Atiku yana da policy da yake it's good for Nigeria, Nigerians kuma sun yarda da shi. In ka ga an zaɓe Atiku, to ka san kamar mutanen Nigeria sun yarda kamar policy shi nan is good for them. In ba zaɓe shi ba kuma, ya kamata ana faɗi wanga abin ga domin a kare election na kuma kada zuwa na wani fadaci fadaci. Ka fahimta ko? Shi yasa ban so, ban cika so ina batun kudi kuɗin nan ba. Shi ke barin in aka kare kuma sha zuwa ce wai wani ya ja bribe, wani ya ci zaɓen shi, yana kawo tension. Ka gani, ni dai a gani na, in dai mutanen Najeriya suka zabi wani candidate, to sun yarda da policy shi kenan, ya kamata a accept. Shi dai a kawo wani evidence dai kaman maybe wani corruption ya take a part, ya play a role, ya play a role.
Gaskiya ne, brother.
Yeah, go ahead.
Haka ne. Yawa, to Brother Fuad, idan muka duba ɓangaren wato social media, wato Facebook da WhatsApp, wanda suka rubuto
Ba muryanka na break, muryanka na break. Ga wani kira nan a dan wa Brother Ibrahim, muryanka na break. Salam, ya suna da wake kira? Na'am.
Dan Abdulkarim Salisu ne daga Kano.
Daga Kano, go ahead. Kana live on Kibla FM.
Yawa, Mustapha, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Yawwa, na ji kuna ta abin nan, to amma dai ɗan tambiye ɗaya zan yi. Idan kuka koma 2019 da kake magana akan Malam Ibrahim Shekarau da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan lokacin Malam Ibrahim Shekarau da Ganduje da duk sauransu, kowane babba ɗan siyasa ya haɗe fa yana jam'iyyar APC. Shi kuma Kwankwaso shi kaɗai ne ya tsaya a jam'iyyar PDP, ya tsayar da Kabir Yusuf. Sanadiyar Kwankwaso da ya tsayar da Kabir Yusuf shi fa ya sa kowa ya san a jihar Kano me aka yi, ya aka yi aka tafi inconclusive.
Kuma kowa ya san me aka yi. In an ce wane ne ya ci, ko ƙaramin yaro ya san haƙiƙanin wanda ya ci mulkin Kano Abba ne. Hakan yake nuna Kwankwaso shi kaɗai an mai taron dangi, amma hakan bai hana ya ƙwaci jihar Kano ba ya ci mulki a wannan shekarar. Kuma haka idan ka koma kudancin Najeriya da Najeriya ta tsakiya da ko'ina, in dai ana magana quality na mutum ɗaya, to ba kamar Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma me komawar Malam Ibrahim Shekarau wajen Tinubu, idan ya koma, kamar yadda ka ce, duk kujerar da yake so babu ita, kuma yana tafiya akwai waɗanda za su shigo ANPP ɗin nan, suna son sanata, suna son kujerun da aka fara shi Malam Ibrahim Shekarau. Kaga in dai tafi can ba zai samu ba, kuma nan kuma ko wanda za su shigo. Dama iya zaɓen Najeriya ne, sai an shiga ma watan da za a yi zaɓe. A wannan watan da ka ga an yi fice-fice, kowa yana zuwa can ya je can ya dawo, ya je can ya dawo. Yawwa, wannan dai shine ɗan ƙaramin bayanin da zan yi.
Mun gode, Brother Ibrahim Obama comment. Mun gode.
Eh, gaskiya ne. To, Broda Fuad, ana ji ne yanzu da kyau?
Muna ji.
Idan muka duba wato daga ɓangaren Facebook, akwai Yusuf Umar Mahmud War ya rubuta cewa Kwankwaso shine zai yi winning din wannan election din insha Allah. Sai Amina Ibrahim Ba'i ya ta rubuta Kwankwaso all the way. Wato ita ma dai wannan supporters na Kwankwaso ne.
Gyara, don Allah ka gyara, ka gyara, ba mu jinka da kyau, gyara.
To, Broda Fuad, network din ya fara rawa.
A'a, Yanzu ana jinka, ka gyara, don Allah ka maintain hakan ga.
Ana ji na yanzu?
So ma Maryam.
Wato Amina Ibrahim Ba'i ta ce Kwankwaso all the way. Sai da muka je na gaba, 'yar gidan Imam Ali ta ce Shekarau ya ce babu abin da zai sa ya bar jam'iyyar NNPP. To, wannan 'yar gidan Imam Ali abin da ta rubuta kenan. Idan muka tafi na gaba, Tijjani Sani ya ce Kwankwaso ka bar shi ya tafi, babu damuwa, daman ba ma lissafi da shi, wallahi ko dama ya zauna mutanensa APC da su zaɓa. To kaga wannan Tijjani Sani abin da yake faɗa kewa yana nuna cewa wato Kwankwaso ya rabu da shi ya tafi, ko da ma ya zauna ba za su yi NNPP ba, mutanensa APC da su yi. Sai kuma Shuwan Shuraju ya ce NNPP. Muhammad Muktar ya ce Kwankwaso kawai, shi ma wannan magoyi bayan wato NNPP ne, wato Kwankwasiya. Sai Sagiru Nana ta ce assalam, barka da dare, ya kuke? Ina gaisuwa zuwa ga duk 'yan Kwankwasiya daga Ageru na Nijar, ɗan Kwankwasiya. Wannan ta yi gaisuwa ne ga dukkan 'yan Kwankwasiya. Sai Aminu Awal Buzaye ya ce Allah bazama shugabannin na Allah ya bamu shugabanni na gari. Ya yi addu'a ne Allah ya bamu shugabanni na gari. Sai Murhun Batula ta ce ina gaisuwa Broda Fuad Umar. Ita wannan tana miƙa maka saƙon gaisuwa ne, Broda Fuad. Sai Tajuddin Kwangila. To masha Allah, Murhun Batula, Broda Fuad yana amsa gaisuwa. Idan muka tafi Tajuddin Kwangila ya ce gaskiya Shekarau bai da wayo, kana ta baron jam'iyya, wato yana ta barin jam'iyya daga nan wurin zuwa nan wurin kenan. Sai Zulkifilu Sa'ad shi kuma ya ce Allah ba mu jagora na gari, ya yi addu'a ne Allah ya ba mu jagora na gari. Sai idan muka je na gaba, wato Usman Mai Zambu Sama ya ce ɗan Musa mai Allah, shi ya yi kirari ne, yana kirari wa Kwankwaso ɗan Musa mai Allah. Sai kuma Usman Rabiu ɗan Dago ya ce Kwankwaso kawai. Sai Abbas Sarkin Dare ya ce Allah ya gyara. Sai Nuhu Ahmad ya ce mu fa Hamza Al-Mustapha shine zaɓinmu insha Allahu. Sai Tijjani Sani ya sake cewa ai wai Atiku ya ce zai ba shi director campaign ne. To gaji fa Broda Fuad, wani mai comment ya ce wai Atiku zai ba wa Shekarau campaign director, dalilin da ya sa da ya bar NNPP kenan. Me zaka ce akan wannan magana ɗin?
Wai wa ce zai ba shi?
Wai zai ba shi campaign director. Tijjani Sani ne ya ce wai Atiku ya ce zai ba wa Shekarau campaign director.
Wata wannan shawarar nan gwamnan Rivers nan ba gaya mishi ba o.
Tashi hankali ne wannan, bai yi. Ka gani, ba zamani ba.
Okay. Exactly. To sai Nuhu Ahmad shi kuma shi ma ce ina kabar Hamza Al-Mustapha, shi ma wayannan magoya bayan Al-Mustapha ne. Abubakar Muktar Adam ya ce Allah ya sa ya tafi. Kaga wani shi ma yana addu'a wai Allah ya sa Shekarau ya tafi.
Mu doki kiran gasa nan mu ci gaba da comments da. Salam, wa ke kira?
Okay.
Alaika salamu wa rahmatullahi, Brother Fuad.
Barka.
Barka da warhaka.
Ya suna?
Na'am, sunana Imam Abba daga Qatar.
To, Malam Abba, fata Awesome, duniya na sauraron kan
Imam Abba daga Qatar. Masha Allah. Masha Allah, to yana Brother Ibrahim, barka da zuwa.
Yana godiya, yana amsawa.
Masha Allah, Brother Abba, yana amsawa.
Masha Allah, wato Brother Fuad, abin da yake faruwa, ni daman na san tafiya tsakanin Rabiu Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Me yasa?
Wallahi na daɗe sanin haka. Ai tafiyar su ba taɓa yiwuwa ba, saboda shi Shekarau duk inda al'umma suke neman sauƙi, Malam Ibrahim Shekarau baya wajen. Shi mafitarsa kullum yake nema a siyasa. Eh, shi mutum ne mai mugun son kansa ba maganar siyasa, Brother Fuad. Saboda haka na san dama zaman su bai taɓa yiwuwa a gida ɗaya ba wallahi. Saboda haka ko a jima ko ma me zan ce, dole sai an rabu, dole dole sai an rabu a wannan tafiya da ake kafin zaɓe, kuma za ka ji.
Ina gan kamar sun yi sulhu, ni a gani na kenan sun yi sulhu su samu bakin zare.
Zai wahala, Brother Fuad. Ka gani ni nan masoyin Rabiu Musa Kwankwaso ne, kana ji na?
Na'am.
Amma ni yanzu gaskiya ban da hope na cewa mai girma Rabiu Musa zai iya cin mulkin Najeriya. Ban da wannan hope din. I'm hopeless by now.
Eh, a kaga kamar da muka yi bayani, in ya lose wannan election ga, zai zama dalilin abin da ya sa ne ba wai kaman he's not capable ko bai da popularity ba, zai zama kaman bai build infrastructure nan da sauri ba. Ka gane ko? Bai build da sauri ba.
Haka ne.
To kaga Najeriya kuma ba ƙaramin kasa ba ne, ba ƙaramin kasa ba ne za ka ce ka tashi yasa, amma ka duba yadda yake gudu, yake set things up nan, ya make a lot of noise. Yasa in bai ci wangan gaba, to shi dai zaɓe wanda zai zama shugaban kasan nan. Shine wato prediction na. Amma in aka je second round, in yana ciki, to ya yi surprise a lot of people in Nigeria. Ya surprise people.
Ai haka ne, wato Brother Fuad, ai mutum ɗaya ne ba Rabiu Musa Kwankwaso matsala a duk Najeriya. Eh, Peter Obi shi kaɗai ba Rabiu Musa matsala. Peter Obi shi ne matsalar Rabiu Musa Kwankwaso. Da a ce Peter Obi zai yadda ya zama to mataimakin Rabiu Musa, to da tabbas ina da 80% a sure cewa Rabiu Musa zai zama shugaban kasa.
Eh, amma kaga a shi yasa ka tuna batun second round da nake faɗi wan. In Kwankwaso ya bayyana cikin wannan second round ga, su Peter Obi ga duka sun je su bayan shi. Ka fahimce ni?
To kaga na fahimce ka.
Wurin na ya get tanki ya samu abin ya look kamar ya bar mutane san kamar, listen, business ne kuma it's looking real. Ka gane ko? Kuma fatigue ya kama other two candidates nan. Shi yasa fatan su ne kare a tafi second round nan. In aka tafi aka je second round with Kwankwaso, to ya surprise mutane. Kai dai ka rubuta daga Qatar ka aje.
To shikenan, Brother Fuad, Allah kai mu lafiya.
Na ji wai wato gonan dabino ka rubuta abu kan ko shekara 100 ne yana kan, rubuta kan gonan dabino nan.
Baya gogewa, an ya rubuta ba gogewa.
Eh, wai ko shekara 100 ne ka rubuta abin na wuce ko rubuta kai. Masha Allah.
Allah kai mu lafiya, Brother Fuad. Idan ta yi Allah da zan tuna ma insha Allah.
Amin amin, Allah ba mu yawancin rai da lafiya. Malam Abba.
Amin, saboda Annabi Muhammad. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Thank you, thank you.
Brother Ibrahim, a huta lafiya.
Mun gode, mun gode. Eh, dan mu kenan, dan mu da ke Qatar, Malam Abba. Very positive man. Good, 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 good man. Kaga wai shi mutumin Kwankwaso na, amma dai ina bai view Shekarau wani favorably hakan gana ga kama akwai wani self interest, kowane lokaci yana neman abu ne ma kanshi. Amma kaga abin da ke cikin ne wannan abin da ya fito na development ga yana faruwa cikin kowane ƙungiyar siyasa. Ka gane ko? Yana faruwa, ba sabon abu ba ne.
Sa'an nan kuma kamar yadda wasu kuma hankalin su ya tashi, shi a former governor Kwankwaso na bet ka yana zaune calm, yana shan shayi, shi ya san abin da ake ciki. Shekarau ya san abin da ake ciki, domin su guda biyun ga kwararrun 'yan siyasa ne sosai cikin jihar Kano. Aka ce kayi governor cikin jihar Kano, kai kwararren siyasa ne cikin ƙasar, ka san siyasan jihohin duka, ka sani, ka gane ko? Nothing, babu wani abin da zai zo ya girgiza ka cikin Najeriya, ka fahimce, kuma ya san abin da ya kamata ya yi. Kuma ina da imani kuma kaman in dai akwai anya ne sun work things out, suka work things out, sun stand wani election nan, mu duba kuma outcome nan. Kuma kamar yadda nike magana, kaga candidates ga duka mutanen Nigeria su za su select, ka fahimta, su za su select wanda zai leading su, wanda kuma za ka select su, ka treat dukkansu based on wato merit, ka duba takarda, me suka taba yi, me suka ce sun yi suka cika alkawari suka yi, me suka ce sun yi suka kasa, suka saba alkawari ba su yi ba. Ku hold su accountable dukkansu. Ba da yadda za ka zo ka duba kawai ka ce wai ka san huskan ga ka danna a ka ku hold su accountable. In aka yi haka nan, Nigeria in ta ci gaba, wato West Africa da Africa generally ta ci gaba. Wannan haka nan the benefit of Nigeria yana shafan the whole Africa. Haka kuma bayan ƙasar Nigeria, shi dai wanda baka sa abin da kake ciki ba, ka fahimci cewa kuma bayan Africa ne. Ga wani kira nan, salam.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Sunana Hassan Umar daga Kano, Nigeria.
Welcome dan wa Malam Hassan, duniya na sauraron ka.
To, masha Allah, ina gaishe da a Broza Ibrahim, ina masa barka da warhaka, da kai ma Mustapha Adu.
Muna godiya, thank you.
To, na farko dai abin da yake ban matuƙar mamaki da shi Malam Ibrahim Shekarau, kamar yadda yake ɗan jihar Kano kuma har ya yi gwamna sau biyu a jihar Kano a time lokaci guda. To, alkawarin farko dai da suka yi da Kwankwaso na dawowarsa NNPP shine ceto Kano daga halin da take ciki, irin wayan da shi Ganduje ya jefa Kano. Za ka ga makabartu makabartu ana sayarwa, duk inda aka ga wani fili za a sai da shi, na marayu ne, makabarta ce, masallaci ne, za a sayar. Kano ta fita daga hanyar.
Ya salam.
Suka zo suka wannan alkawarin cewa za su ceto jihar Kano daga cikin cutar da aka sata.
Muryanka na nisa.
Kuma yanzu sai muke
Muna ji.
Sai muke jin raɗe-raɗin cewa wai Shekarau zai fita daga NNPP ya koma wata jam'iyya. To ba mu san kuma me ya hango ba a wancan jam'iyyar, wani irin romo ya gano, wani irin ci gaba ya gano wanda za su ɗora al'ummar Kano daga fitar da al'ummar Kano daga cikin halin da take ciki na azabar da ake bata. Sa'adu, ka sani cewa yau idan da kai a cikin jihohin Najeriya kake, za ka shigo da mota ka zo kasuwar Sabon Gari ko Kantin Kwari ko Kurmi ko Wambai, in sai aka ganka da baƙuwar mota, baƙuwar lamba, ka shigo jihar Kano, to billahi lazi ka zama nama a wajen 'yan Karota. Idan za ka shigo da mota za ka yi sayayya ka, to za ka riƙo safarin kuɗi ne daban, aƙalla zai kai 100,000. Cikin sa wannan idan Karota
Muryanka fa.
Eh?
Muna ji, yi magana.
Za ka yi escape ɗin kanka. To, Shekarau yanzu ya ce zai bar NNPP. Kaga Mustapha Adu, tun farko idan ya san zai zo ba zai zauna NNPP ba. Ya kamata a ce wannan hal da wannan tunanin da ya yi, ya hanga ya hango cewa eh lalle Kano ta shiga wata matsala, ta shiga wani halin da ya kamata a matsayin shi kai gwamna, shi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso har lokaci karo biyu To ya kamata tun da ya ga cewa ba zai zauna ba, bai kamata ba a ce ya shigo ya ɓata wa kansa lokaci, kuma mabiyansa kuma daman su mabiyansa wasu daga ciki suna cewa za su dawo NNPP, wasu kuma suna ma ko sun zo ma su ba za su zaɓi NNPP ba, kawai APC za su zaɓa. To kaga wannan wani abu ne wanda wataƙila shi Shekarau a matsayinsa wanda yake gogaggen ɗan siyasa, ba wai ɗan jagaliyar ɗan siyasa ba, ya kamata a ce ya tsaya ya duba halin da Kano take ciki, ya duba al'ummar Kano, alƙawalin da suka ɗauko tun farko, ya daure ya dubi Allah, ya dubi Annabi, a Kano daga bala'in da take ciki masa.
Mun gode maka, Allah saka. Muna ji.
Shi Shekarau ya sani a lokacin da yake NNPP, yake APC tare da Ganduje, irin azabar da aka bashi a lokacin da aka yi inconclusive, Mr. Fuadu. Lokacin da aka yi inconclusive, before a yi inconclusive, suna gidan gwamnati da Shekarau da cabinet ɗinsa. Aka ce Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, shine ya ci zaɓen nan. A cikin wanda suke shugabannin jam'iyya su suka fara zazzagin Shekarau cewa to shi ma da ya ci zaɓen, a yi rufa masa asiri. Tun daga lokacin suka fara samun matsala farkon dawowarsa APC, har aka kawo wannan lokacin da aka zo aka yi primary election, suka ba Shekarau wuta, suka babbaka shi. Da Ganduje ya masa wayo, ya ce zai ba shi automatic ticket na takara, ba sai an yi primary election ba. Daga baya ma ya zo ya ce kujerar tasa ma ba wani automatic ticket, sai dai a zo a yi zaɓe da wani. Ganduje ya tabbatar da cewa wannan Shekarau ya tabbatar da cewa idan an yi wannan zaɓen ba zai kai labari ba. Ganduje zai masa yan burin burin ya jefa shi rami gaba dubu, ba zai fita ba. Shekarau ya duba ya ga mata ya dawo NNPP. To gashi ya dawo NNPP, ana ganin cewa za a ceto Kano daga halin da take ciki. Yanzu gashi Shekarau ya zo ya baza ma mutanen Kano. Kowa inda ka je ka zauna za ka ji ana Shekarau ya ce zai bar NNPP ya tafi wata jam'iyya. Idan ya tafi jam'iyyar da zai je, Mustapha Adu, mu dai da muke 'yan Kano, mu dai da muke Kano, mun san lokacin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, lokacin da za a yi zaɓen nan na 019, Mustapha Adu, kowa duk wani wanda yake faɗa a ji, duk wani wanda yake faɗa a ji, kai hasali ma zaɓe ya rage sati 2, suka ce ma jam'iyyar PDP ba ta da ɗan takara a Kano. Kuma Kwankwaso aka zo aka buga zaɓe a jam'iyyar PDP kuma ya ci zaɓen, kuma suka zo suka hana shi. Ka gani, to ya kamata fa Shekarau fa ya duba wannan abun fa, duk inda zai je fa kar ya musu Musa roman baki, roman baka, su kai shi su baro, kuma daga baya zo ya ringa dana sani. Wannan shine dan kwanta bayar Mustapha Adu.
Mun gode maka ƙwarai, Malam Hassan daga, excuse me, Malam Hassan daga Kano. Allah saka da alkhairi. Go ahead, Brother Ibrahim, ka karanta wani few more comment sannan mu sallama da mutan duniya.
Brother Fuad, kafin na ci gaba da comment, wannan gaskiya wanda ya kira daga
Ka gyara sayonka, Brother Ibrahim. Mutane na cewa ba su jinka da kyau. Muna plead with you ka maintain wannan position na.
Brother Fuad, ana ji na da kyau yanzu?
Eh, don Allah ka riƙa shi hakan ga. Kar mu ta repeat.
Eh, na ce wannan wanda ya kira daga Kano shi dan Kano ne, kuma ya san matsalolin da yake.
It's too bad. Brother Ibrahim yana samun matsala da muryan shi. Ba mu sa abin da ke faruwa ba. Mun gaya mishi many times. I don't know. Matsalan. Kuma gashi kuma lokacinmu ya kusa. Na so da ya read wasu few comments kuma ne mu ji, amma gashi nan networking shi yana bashi wato matsala. Wa'yanga two individuals, former governor na jihar Kano ko former governors Rabiu Kwankwaso da kuma Ibrahim Shekarau, suna da experience, sun handle wannan situation ga yanda ya kamata. Sa'an nan kuma ina da imani kuma kaman sun Sun samu a way forward, inda ina cikin interest na su biyun nan su team up for wannan election 2019, then 2023, then sun yi. Inda ba shi cikin interest kuma ne, to suna da matured enough su san kamar ya kamata rabuwansu nan ya yi peaceful, ya yi sannu, kare zama wani rabuwa kamar zani wani dashi rama ma wani. Domin yanzu ga Kwankwaso candidate ne presidential, Shekarau ba candidate ba ne. Isa duk abin da Shekarau zai yi, an ce ba yana yin shi ne domin damage wato Kwankwaso. Wasu sun zata haka na su faɗi, especially inda abin da yake buƙata wurin Kwankwaso bai samu ba, shi ya koma wani kungiyan siyasa, wannan wurin kuma ba bashi ba. To wasu sun ce nama nan zuwa wurin Kwankwaso ka ce ka fitar da sun ce kaman self interest shine abin da yake ya cire shi wurin nan. Suna na Fuadu Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ka wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka ya kira. Duk lokacin da muke shirin, kana da contribution, za ka kira ka zo ka faɗi. Amma ku tuna, ba kira gaya Kibla FM. Kibla FM ba shigowa gaya. Kibla FM rubutowa ma ba yin shi gaya. Ya kamata ka shirya sosai. Until then, stay safe. Na ce muku peace.